Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Banza ta yi masa da ya lura tabbas ba za ta magantu ba, kawai sai ya fice wasa ta side ɗinsa. Guards da ke tsaye riƙe da ƙofar ɓangaren ta ƙi fitowa, sai jijjiga jiki take saboda masifa. Kewayewa ya yi, ba ta yi aune ba ta ji yana neman ɗaga ta. Rirriƙe kujerar ta yi tana ihu, su kuma guards ɗin sai riƙe dariya suke. Ka san Allah, ko na saki jikina ba ka iya ɗaga ni ba. Ko wancan karon albarkacin rashin lafiya na ne. Banza ya yi mata, ɗaɗɗage ya fincike ta cak, sai ga ta a saman hannunsa, ƙafafuwan ta na walainiya a sama. Gaban ƙofar ɗakin ya tsaya ya buɗe da kansa ya shiga akan kujera ya dire ta. Zabura ta yi za ta danna da gudu tana numfashi kamar ita ce ta ɗauki kanta. Shi kuwa kamar bai ɗauki wani abu ba haka yake ji. Ƙyale ta yayi ta je tana jijjiga ƙofar amma a datse. Ganin hakan ta silale ta zauna a wajen sai hawaye. Tsaki ya ja, a lallai hawayenki za su ƙare a banza tun ba a zo wajen kukan ba. Wucewa ya yi ya je ya yi wanka ya fito daga shi sai towel ɗaure a kwankwaso yana goge fuskarsa da ƙarami. Gurin mirror ya tsaya yana kallon kansa yana kuma hango ta still tana kife a wajen har ta fara gyangyaɗi saboda ita kanta rikicin ta gaji da shi. Ƙyar ya yi mata da ido yana mamakin ikon Allah. Bai zo Abuja da nufin aure ba amma ji shi da matarsa. Lallai aure da mutuwa lokaci ne, in ji Malam Bahaushe. Fesa turare ya yi a hankali ya ajiye kwalbar a kan mirror. Ƙamshin turaren ya farkar da ita, ƙaraf ta yi ƙwalli da shi. Tsaye da shi sai tawul. Wani zum ta ji a ranta, sai dai kafin ta cire idonsa a kanta cikin mugun kunya har ya yi zaraf ya faɗa ta da ƙyar da hantara. Ke dalla can baƙauyiya, meye kuma abin kallo a jikina? Cire idonta ta yi da sauri ta kalli gefe. Nadiya baki bayi mutuwa da sauri ta rama. Me zan kalla jiki duk a bubbuɗe kamar ɗan dambe? Jinjina damtsen hannunsa ya yi. Lallai yarinyar nan ke 'yar sa ido ne. Ina nan gayenka sai yabon halitta na ake. Kar ki damu, sai kin yi aiki tuƙuru kafin wannan hot gayen ya zama mallakinki. Tsaki ta ja, abin amai wai zuciya ta ƙi tashi. Ni in ka gama shakaran rashin kirkin naka, ka zo ka bani takardar saki ka kuma sa a maida ni gidan biki, muna da launching by 3 p.m. Taɓa baki yayi. Auke kina tunanin wai in yi asarar sadaki na saboda kuɗi ya yi min yawa? Ya faɗa yana saka boxer da singlet. A yanda take idonta a rufe ta ce, da wani ya aike ka asaran? Da wani ya aike ka asaran? Ok, bakin rashin kunyarka ba zai mutu ba ko? To in kin shirya karɓan takardanki kya mun magana. Ya juya zai haura kan bed. Wangale ido ta yi sai kuma ta yi sauri ta rufe ganin yanda yake. To malam, kar ka iskanta ni mana, baka da kaya ne? Ka sa kayanka mana. Kwanciyar ruf da ciki ya yi ya karkashe wayoyinsa ya jawo laptop ɗinsa ya fara video call ɗinsa da wata balarabiyar Kuwait da ke liƙe masa. Hirarsa yake yi kamar ma ya manta da halittarta a wajen, sai dariyarsa yake ya laluɓe rabin jikinsa da bargo, amma time to time yana kallonta ta wutsiyar ido ya ga wani reaction za ta yi. Nadiya duk da bata son Adams, yanda ya barta tana mulmule a ƙasa shi kuma hankalinsa kwance yake hirarsa da wata ya ƙona mata rai. Wannan dalilin ya sa ta miƙe ta mata maras da idanuwarta a kansa. Malam, sallame ni mana, ana fa jira na. Ji ta yi muryarta yana rauni ƙiris ya rage ta fashe da ihu. Ke, ni fa kar ki matsa min, biyan sadaki na ki yi gaba. Nawa ne kuɗinka in biya ka ni ka sallame ni? Kashe laptop ɗin ya yi ya gyara zama. Sadakinki sadakarki aka bani, ba ko sisin kwabo ta. Sai dai na ba da toshin miliyan 1, maroƙa na ba su kyautar motoci guda 20, na yi kyautar kujerun hajji ban san adadi ba. Yanzu gaskiya amma kya iya tuntuɓan PA ɗina sai ya maki bayani. Sannan gashi 'yan jaridu sun fitar min da tsadaddun hotuna na kowa ya gani, su ma a kasuwa suke, sai kin biya ni. Raurau ta yi da ido kamar za ta saka ihu. Gaskiya ban da ko 1 million a account ɗina, to wa ma zai bani? Kawai dai in za ka bar ni in tafi ka bar ni, ka ga za a iya ta kira na wayar na baro ta a mota. Su wa za su kira ki? Ba wanda zai kira ki bayan an san kina tare da mijinki, don haka muna nan tare da ke mu gani zuwa nan da kwana 10. Kin zo da waya kuwa? Oh, ba matsala, za a sawo mako lefe ma. Zaro masa ido ta yi da sauri ya dafa baki. Ai mijin aro ne fa, yanzu zai zaɓi naki. Amma ki biya ni sadaki na a rubuta maki saki ko kuma ki hauro gadon nan ki min tausa in buɗe maki ƙofa a maida ki gida ko kuma mu kwana 10 a nan. Wanne kika zaɓa?
Hawaye ta fara shararawa na nadama. Ban san duk zaɓinka, kawai ka bar ni in je wajen masoyina. Na san zuwa yanzu duk ya damu. Ni ban da wayar da za mu yi hira bare ya ji sanyi kamar yadda kai gashi kuma kana chatting da taka budurwar. A take annurin fuskarsa ya gushe jin ta ambaci sunan saurayinta. Da sauri ya shige bargo ya rufe ido yana son saisaita kansa. Ya Ilahi, wai menene haka ne? Zama ta yi ita akan stool sai tufka take da warwara. A haka har aka kira sallar la'asar ya shiga ya yi alwalarsa ya zo zai wuce ta kuwa zabura za ta fita, sai ya fasa fita ya yi sallarsa a ɗaki ya koma ya kwanta. Kina iya yin sallah ko da kafura nike zaune. Banza ta yi da shi, don haka shi ma ya ja bargo ya kama barcinsa. Bai farka ba sai 6:15 PM, lokacin Nadiya ta gama galabaita da yunwa, duk ruwa da lemun da ya ajiye kusan huɗu ta shanye. Wanka ya sake shiga yi ya bar ta a zaune, ya ɗauro alwala, yana fitowa ta ga yana ɗiga da ruwa. Mamaki ne ya ishe ta ganin zuwansu ya yi wanka na biyu. Cikin tsiwa ta ce, "Yau ga dangin kwaɗi." Share ta ya yi ya tunkari ƙofa zai je sallar magariba. Da sauri ta ji bayansa ya kama handle zai buɗe, ita ma ta kai hannu. Jikinsa ne ya kama rawa. "Kar ki taɓa ni, na yi alwala." Cak ta tsaida hannunta cikin mamaki. To ita ɗin najasa ne da har yake buɗe murya haka duk saboda hannunta zai gogi jikinsa? Tana kallo ya fice kafin ta kai sawayenta wajen har ƙofa ya kulle. Bai dawo ba sai bayan isha'i, lokacin ta dangana ta san tabbas ba zai kai ta gida ba. Dole ta je toilet ita ma ta yi wanka saboda kar ya raina ta. Ta ɗauro alwala ta shimfiɗa praying mat ta fara jero sallah. Amma yunwa ta sa a zaune ta ƙarasa. Tana raka'ar ƙarshe ya shigo bayansa, ma'aikatan hotel ɗin ne sun kawo masa abinci wanda duk swallow ne sai chocolate tea rabin kofi. Ji ya yi kamar ta tsinke sallar ta fita da gudu kafin ya sallami mutumin. Kafin ta gama yanke hukuncin ya kullo ƙofar ya dawo ya zauna yana kallon ta ta idar da sallah. Ta zauna a kan daduman ta rafka tagumi, ga kayan jikinta sun jiƙe saboda ba ta da kayan sawuwa. Ji ya yi duniyar ta yi mata ƙunci. Firij ya buɗe ya kwaso snacks da dambun nama ya ci sosai, ya koma ya zauna yana chatting a system yana sipping drinks. Kenan shi abincin hotel ɗin ma baya ci saboda ƙyanƙyani. Kasa daurewa ta yi saboda ta fara rawan sanyi. "Don Allah ka bani kayan da zan sauya, kayan jikina sun jiƙe." "Alwala ne kika jiƙa kaya kamar yarinya?" "To ban da kayan mata. Ko kin ga nan yayi maki kama da boutique?" Rausayawar da murya ta yi cikin neman agaji. "Wayyo, wanka na yi wallahi, sanyi na damuna zan yi ciwo." Miƙewa ya fiddo wata jallabiyarsa ya miƙa mata. Tsayawa ta yi tana jujjuyawa a ranta. Ta ya za ta fara saka kayan maza? Zube mata kayan ya yi a kan gado. "Idan kin gama ga abinci can, ina fara barci by 9, bana farkawa sai 2:30 AM, don haka saura minti 23 in barci, ki gaggawar gama abin da za ki yi kafin nan." Ɗaukar kayan ta yi ta wuce toilet ta saka ta fito. Tana buɗe ƙofa ya hango soson sa ba inda ya ajiye ba. Zaro ido ya yi. "Ke, da wane soso kika yi wanka?" "Na ciki," ta ba shi amsa kai tsaye, jikinta na rawa saboda yunwa. Ta je ta shiga buɗe kwanukan, turus ta yi ganin tuwon semo, miyan ugu sai chocolate tea. Hawaye ne ya gangaro mata. Adams da ke tsaye a kanta riƙe ƙugu ya yi. "Miƙe ki je da kanki ki jefa soson, abin ya tashi aiki. Sannan daga yau kar ki sake taɓa min abu in baki tambaya ba." A sanyaye ta girgiza kai ta ɗaga kai ta ƙwalƙwale tea ɗin rabin kofi da ta gani a cikin tray ɗin ba tare da ta tanka masa ba. "Ba da ke nake magana ba, ka bari in gama cin abinci, horon da ka sa aka kawo min ai." Banza ya yi mata shi ma a galabaice ta miƙe saboda yunwa, gashi ba ta cin tuwo, akwai ƙullalliyar gaba tsakaninta da tuwo. Kallonta ya yi a ƙunshe dariya yana jin ya rama naman shi da ta cinye masa ranar da Hajjaju ta dawo daga Cairo. Kamar yadda ya umarce haka take ta jefa soson a waste bin ta koma. Zama ta yi a kan kujera tana jero hamma, hawayen jin barci na zubo mata a ido. Kallon resting chair mai kama da couch ya yi. "Oya, je can ki kwanta, lokacin barci na ya yi." Cikin muryar tausayawa ta ce, "Ba za ni gidan ba?" Ɗif wutan ɗakin ya mutu gaba ɗaya. Miƙewa ta yi ta laluɓe kamar tsohuwa ta je ta haye kan Banƙararriyar sofan mara daɗi irin na Turawa. Haka ta kwanta tana ta tunanin mafita. Ko to yaya za ta kwana ɗaki ɗaya da namiji fitila a kashe? Wane hali iyayenta suke ciki ne? Da wa'innan tunanukan har barcin ɓarawo ya kwashe ta. Cikin barci garin juyi ta ɗanƙaro ƙasa, sai ji kake tum ta faɗo, ta kuwa yanka ihu. Ita ta ma manta a ina ta kwana, duk zatonta akan gadonta take. "Wayyo Anty Nusaiba, ki kunna fitila, wai ina kike?" Gyaran murya yayi sannan ya kunna dummy light ɗin gefen gadon. Ta hango kwance akan gado, ko motsi bai yi ba saboda rashin imani, bare a je ga tunanin wai ko zai taso ya ɗaga ta. Da ƙyar ta miƙe ta koma ta zauna akan sofa ɗin saboda barcin ma ya gudu. Sai zulumi take da tunanin wai yaushe ne za ta bar wannan wajen. Wannan shi ake ce ma tsalle ɗaya aka faɗa rijiya, amma sai aka yi yunƙuri dubu baka fita ba. Da ace bata biyo shi ba, ai ba zai ɗauko ta da ƙarfi ya kawo ta nan ba. To rashin kunyarta ya ja mata a gida fa ko.
Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi.
Kashi na 28.